Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna, wallafar na Halima. Haɓa ta riƙe cikin tunani kafin ta kalle shi ta ce, "A rashin tayi akan bar araha, haka zalika a yawan tayin ake shan doka, wane daga ciki za mu ɗauka? Mu taya." Waziri ya bata amsa yana kallanta. "Allah ya ba mu sa'a." Ta furta tana kallonsa, shi ma yana kallonta. Rauda ta jima tana bacci, sanin ba sallah za ta yi ba ya saka Umma ba ta tashe ta ba. Sai bayan azahar ta farka a firgice. Ganin ta a ɗakin Umma ya saka ta raba idanuwanta tana sauke ajiyar zuciya, ganin mafarkin da ta yi ba gaskiya ba ne. Mafarki ta yi sun haɗu da Aliyu ya kai ta wani waje, tana ta bashi haƙuri, ya ƙi haƙura, bai kai ga yi mata komai ba ta farka, shi yasa hankalinta gaba ɗaya a tashe yake. Duk ta jike da gumi tana shafe fuskarta. Kairi ta shigo ɗakin tana faɗin, "Umma ta tashi." Kallon Kairi ta yi kafin ta ce, "Ƙarfe nawa ne?" Kairi ta ce, "Ƙarfe 2." Ƙaramin tsaki ta ja. Umma ta leƙo ɗakin ta ce, "Rauda, ni zan fita, su Kairi kuma za su je makaranta. Dan Allah ki kula da gidan, kin ji? Ina za ki je, Umma?" Ta ce, "Zan koma yi wa matar nan gaisuwa ne. Daga nan kuma zan je gidan Baba Malam mu gaisa. A dawo lafiya." Sakin labulan Umma ta yi ta fita daga gidan. Rauda ta kalli Kairi da take shiryawa ta ce, "Kairi, in za ki tafi makaranta ki biya gidan su Habiba ki ce dan Allah na ce ta zo, ina neman ta. Umma ba ta nan." Kairi ta amsa da to, ta gama shiryawa ta fice. Gidan shiru, hakan ya ba tabbacin ɗakin su Rahama ma ba sa nan kenan. Fitowa ta daga ɗakin ta zauna akan kujerar ta a tsakar gida inda babu rana. Yunwa take ji sosai, amma ba za ta iya cin abinci ba. Sai ta yi maganin matsalar ta ɗauko wa kanta sannan za ta samu abincin ya iya zama a cikinta. Tana nan zaune ta ji sallamar Habiba, ita da Walida sun shigo a tare. Amsawa ta yi, suka ƙaraso suka zauna akan tabarma. Habiba ta ce, "Na ga fuskar ki a kumbure." "Bacci na yi," ta ba ta amsa tana yatsa na fuska. Habiba ta ce, "'Yar hutu, lafiya kike nema na?" Rauda ta ce, "'Yan uwa, ina cikin matsala." A tare suka haɗa baki wajen faɗin, "Wace irin matsala kuma?" Shiru Rauda ta yi tana kallon su kafin ta kwashe dukkan abin da ya faru. Ta faɗa musu kafin ta ɗora da faɗin, "Tunda kika ce min har fyaɗe ya yi wa 'yar sarkin Zamfara na tsorata, ku taimaka min don Allah." Girgiza kai suka yi cike da mamaki da tsoro. Habiba ta ce, "Mahaukaci kika ce masa, Rauda? Tabɗijan, na rantse da Allah bai ƙyale ki ba. Kina nan a zuciyarsa, sai ya ɗauki mataki a kanki. Ya yi wa 'yar masu kuɗi da mulki ballanta namu." Sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Don girman Allah ku taimaka min, ku nema min mafita. Wallahi tsoronsa nake ji, ni ko zuwa ne zan yi na bashi haƙuri in dai zai yafe min." Habiba ta yi shiru tana tunanin mafita kafin ta ce, "Mafita ɗaya ce kawai, abin da za a yi, zuwa za mu yi mu samu Asad, ki faɗa masa dukkan abin da ya faru tunda a gabansa aka yi, ki sanar da shi tsoro kike ji kuma kin yi da na sanin yi masa rashin kunya. Don Allah ya bashi haƙuri, kar ya yi miki komai. In an yi sa'a zai iya ƙyalewa idan Asad ɗin ya sanya baki." Walida ta ce, "To kin ce sai ya kwana 3 bai fito ba, a ina za mu ga shi Asad ɗin?" Habiba ta ce, "Yana sadaka ai da kansa ranar Juma'a bayan masallaci, in dai yana ƙasar nan. Ranar za mu je masa, in ba ranar ba wallahi ba mu da ikon ganinsa. Juma'a ya yi nisa Habiba, kafin Juma'ar zai iya sakawa a yi min wani abin, don Allah a canja shawara. Ni tsoron abin da zai min ma nake yi, ba wai tsoronsa ba. Ga umma na ba na so ta shiga wani yanayi mara daɗi a kaina, shi yasa hankali na ya tashi sosai." Rauda ta faɗa cikin tashin hankali tana hawaye tana kallon su. Cikin kwantar da murya Habiba ta ce, "Na rantse da Allah Rauda, da ina da damar ganin Asad a yau za mu je wajensa, amma ban isa ba. Fulani ta saka an ƙara wa ɓangaren sa tsaro saboda abin da ya faru da shi kwanaki. Kusa da wajen ma baka isa ka je ba sai da dalili. Ki bari sai ranar Juma'ar idan Allah ya nuna mana sai mu je ki same shi. Na tabbatar ba zai bari a cutar da ke ba. Kafin ranar ki yi ta addu'a, Allah zai kawo miki sauƙi." "Habiba, idan ya yi min wani abu na shiga uku, don Allah ki taimake ni. Ba kaina nake ji ba, umma na nake ji, abinda baba zai yi wa umma shi nake jin tsoro." Ta faɗa cikin kuka sosai. Tausayi ta basu suka dinga rarrashin ta. Habiba ta ce, "Allah yana tare da ke, wallahi bai isa ya cutar da ke ba, amma zan je yanzu, in na ga yana nan zan roƙe shi.
Zan ce masa zan kawo ki, ki yi masa bayanin komai, in ya so sai na je na dawo mu je wajensa da ke. Rauda ta ce, tashi ki je Habiba. Habiba ta miƙe tsaye ta ce, Walida, zo mu je, duk yanda ake ciki zan dawo. Ta faɗa tana fita daga gidan, suka bar ta tana sharɓar kuka. Haka ta zauna zaman jiran su har la'asar ba su dawo ba. Umma ma bata dawo ba. Sai ƙarfe 5 sannan Kairi ta shigo ita da Khalil da Sammani. Ba jimawa Habiba ta shigo. Tun daga kan fuskar ta ta san ba a yi nasara ba. Kusa da ita ta zauna ta kalle ta ce, wallahi duk yanda na so ganin Asad abin ya gagara, amma ki yi haƙuri, gobe zan same shi in Allah ya yarda. Idanun Rauda ne ya raurau za ta yi kuka. Habiba ta ce, ki yi haƙuri dan Allah. Haba, komai zai tafi daidai in Allah ya amince. Ki yarda da ni, wallahi zan masa magana. Kamar ba ke ba, dukkin bikin ruɗe. Ke da na san ki da dakakkiyar zuciya wacce babu tsoro a cikinta, kai ta girgiza ta ce, Habiba, wannan faɗan ya fi ƙarfi na, ba wai ina jin tsoronsa ba ne, ina jin tsoron abin da zai yi min ne Habiba. Ta ce, insha Allahu babu abin da zai iya yi miki. Na gode Habiba. Habiba ta miƙe ta ce, kar ki damu kin ji, zan neme shi gobe idan Allah ya amince. Ta sake cewa na gode, Allah ya saka da alkhairi. Haka suka yi sallama suka tafi. Fitar ta babu jimawa Umma ta dawo. Su ma su Rahaman suka dawo. Bayan an yi salar magariba baba ya dawo, bayan ya ci abinci ya shigo tsakar gidan ya zauna. Ya kalli Rauda ya ce, Rauda, ta ce na'am baba. Ɗazu Anas ya kira ni, ya sanar da ni tafiya ta taso masa ta gaggawa, bai samu ya yi magana da likitan naki ba, amma ba jimawa zai yi ba, da zarar ya dawo za a yi komai a gama. Ya aiko da waya ya ce don Allah a baki, yana so ku dinga magana, kuma na karɓa. Gata, ya faɗa yana miƙa mata ledar. Kairi da take kusa da shi ta karɓa ta miƙa mata. Umma ta kalli baba ta kasa jure abin da ke ranta ta ce, Malam, wai ka ba wa yaron nan auren Rauda ne? Ya kama ƙugu ya ce, me yasa kika tambaya? Ta ce, saboda na ga kana karɓar abin hannunsa da yawa. Tsakani da Allah bai kamata ba a dinga karɓar kuɗin yaron nan ko kuma abin hannunsa ba, tunda ba a yi auren su ba ko maganar aure fa bata shiga tsakanin su ba. Baba ya ce, to faɗa min, ke kika haife ta? Daɗinta dai ni ne ubanta ko? Ke dai kawai kawo ta duniya kika yi, na riga da na bashi aurenta, ko da ba na raye shi za ta aura ba wani ba, ko ban isa ba ne, ya faɗa yana kallon Umma. Umma bata kuma cewa komai ba, ta kawar da kanta, shi kuma ya ja tsaki ya fita. Rauda kuwa tunda aka bata wayar nan ta riƙe a hannunta, ko buɗewa ta kasa yi, saboda ba wannan ne a zuciyarta ba, abin da yake zuciyarta daban da wannan. Sai da suka shiga ɗaki suka kwanta sannan Kairi ta buɗe wayar a kwali ta ciro ta kunna har da sim a kai. Kairi ta kalle ta, ta ga ba ita take kallo ba, ta ce, Anti Rauda, ke da kike burin ki riƙe waya, yau Allah ya cika miki burinki, amma ban ga kina farin ciki ba. Umma ta ce, ta yaya za ta yi farin ciki ana zubar mata da kima wajen saurayi, ana karɓar komai daga hannunsa, ai farin ciki ba nata ba ne. Rauda ta kalli wayar hannun Kairi ta ganta mai kyau babba, ga bayanta nan da logo ɗin Samsung. Ɗauke kai ta yi ta kwanta kawai bata ce komai ba, domin ita ba wannan ne yake damunta ba. A ɓangaren Asad kuwa, ko da ya bar gida, gidan su Jidda ya tafi. Ya riga da ya ce wa mama zashi baya son saba alƙawari a rayuwarsa, musamman ma maganar mama. Kasancewar gidan ba baƙonsa ba ne, mama tana aiko shi wani lokacin, har cikin gidan ya shiga ya ajiye motarsa. Fita ya yi daga motar ya shiga cikin gidan da sallama, ya samu falon babu kowa sai kanwar Jidda mai suna Iman. Ganinsa ta sanya murmushi ta ce, Yaya Aliyu, ina wuni? Lafiya lau, ina mom? Tana sama. Bara na faɗa mata, ta faɗa tana hawa sama. Bai zauna ba ya tsaya a tsaye kafin ta leko ta ce, ta ce ka hau. Babu musu ya ƙarasa ya hau saman a nutse ba tare da wata fargaba ba. A babban falo ya tarar da su ita da Jidda a zaune. Ganinsa ya saka Jidda miƙewa ta ƙaraso gare shi da niyyar hagen ɗinsa. Baya yayi yana kallon ta ta ƙasan ido. Sanye take da riga da wando 'yan kanti, kanta babu ɗan kwali. Gashin kanta ya sauka har kafaɗa, ta yi kyau kamar baturiya. Ganin kallon da ya yi mata sai gabanta ya faɗi, ta kauce ta ƙarasa ya zauna. Kana ya ce, Mom, ina wuni? Lafiya lau Aliyu, ina mama? Lafiya ƙalau, ya furta a taƙaice bai kuma cewa komai ba. Jin shiru ya saka mom ta kalle shi don ta san Aliyu baya wannan ɗabi'ar idan ya zo gidan. Da tuni ya rungume Jidda sun koma gefe suna hirarsu. Ta ce, Aliyu, ka yi shiru yau kamar ba kai ba. Asad ya furta a taƙaice bai kalli mom ɗin ba. Jin abin da ya ce ya saka mom da Jidda suka kalli juna. Mom ta ɗaga mata gira suna murmushi. Mom ta ce, au, dama Asad ne ka bari ina ta kiranka da Aliyu. Bai ce komai ba. Ita ma bata damu ba, dan ta san ba zai ce ɗin ba. Ta kalli Jidda ta ce, je ki kawo masa abin taɓawa mana, kin tsaya kina kallon sa. Da sauri ta juya ta sauka. Mom ta yi murmushi tana kallonsa ta ce, Ni dai na yi mamaki, na san Aliyu baya irin wannan bakuntar a gidan nan. In tebur ɗin gabansa ya amsa, to tabbas shi ma ya bata amsa, sai ma kawar da kansa gefe da yayi yana jin sa a takure.
Bata damu ba dan ta san halinsa. A lokacin ne kuma Jidda ta dawo da tire a hannunta ta ajiye masa, ta zauna a gefensa. Mum ta miƙe ta basu waje. Suna zaune shiru babu mai magana. Zuciyarsa ta tafi tunanin kenan dama ta saba hugging ɗin Aliyu duk sanda ya zo, tun da gashi ta gan shi ta ɗauka shi ne har ta nufo shi da niyyar hugging ɗinsa. Cije baki yayi. Allah ya sani baya son ya ga wani ya raba abin da aka ce nasa ne. In dai har da gaske nasa ɗin ne, baya so ya ga wani abin ya raɓe shi, baya son haka samsam. Mai Asad, ta furta a hankali tana kallonsa. Bai kalle ta ba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Za ki iya ɗaukar wayarki," ya faɗa da harshen Larabci. Kallonsa ta yi alamun bata gane ba ta ce, "Ba na jin Arabic ai." Ya mutsa fuska yayi sai ya faɗa mata da Turanci. "Okay," abin da ta furta kenan tana ɗaukar wayarta, sai kuma ya tsaya kallon wayar tasa, tunawa da yayi ba shi ma fa da namba ɗinta. Balle su yi chat ya faɗa mata abin da ya kawo shi. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja, ya ajiye wayar kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Sun ɗan jima a haka kafin ya miƙe, ita ma ta miƙe tana kallonsa ya ce, "My regard to mom." Yana furtawa ya sauka daga saman gaba ɗaya, bai kuma kallon ta ba, balle ta saka ran magana ko wani abun. Ƙugu ta kama tana kallonsa tana faɗin, lalle ma wannan gayan ya raina min wayo da hankali. Shikenan har an zo zancen an tafi, wace irin izza da ƙasaita yake ji da ita ne har haka? Mum da ta ga saukarsa take jin abin da take cewa ta ce, ɗan sarki ne fa, jikan sarki, shi ne yake niyyar zama sarki kuma, wace izza kike so ki gani a tare da shi in ba wannan ba? Ta kalli mom ta ce, amma mom tun da fa ya zo bai ce min komai ba, haka za a yi auren? Dariya mom ta yi ta ce, sai aka ce miki haka za mu bar shi? Za mu sarƙafo wuyansa ta yanda ko uwarsa Rabi'atu sai dai ta sallama miki shi wallahi. Duk wannan kurmancin nasa da ya shigo hannu zai zamar miki kamar raƙumi da akala wallahi. Bar ni da shi tunda har ya fara zuwa gidan nan da niyyar zuwa wajenki, ai zance ya ƙare kuma, duk da dai na san ita ce ta turo shi. Jidda ta ce, amma mom ya raina min wayo wallahi. Mom ta dafa ta tace, ƙyale ni da shi Jidda, bar shi ya shigo hannun namu tukunna kin ji, da zarar ya shigo hannu to wannan kuma ai lokacin mu ne ko? Jidda ta taɓe baki ta shiga ɗakin ta duk ranta a jagule. Shi kam Asad ya kasa fassara yanayin da yake jin zuciyarsa, haka ya tuka mota zuwa gida ransa duk ya ɓaci, san baya son auren Jidda amma babu yanda ya iya. Mama ta ce dole sai ya aure ta. Babban abin da ya fi ɓata masa rai game da ita, ya lura tana da kusanci da maza sosai, wayewarta ta yi mata yawa, shi kuma Allah ya sani irin matan nan ba sa cikin tsarinsa ko kaɗan. Ko wajen mama bai shiga ba, ya shiga ɗakinsa ya zauna ya kunna TV yana kallo. Ƙaramin tsaki ya ja ya kashe TV ɗin, ya harɗe hannayensa waje guda. Yana son barin Najeriya ko Umara ce ya je ya dawo, amma zuciyarsa ta ƙi ƙarfafa masa gwiwa akan hakan. Ya rasa abin da yake damun zuciyarsa, ba ta tuna masa komai sai yarinyar mafarkinsa da kuma yarinyar da Haidar ya buge. Tsaki ya kuma yi, ya jingina da kujera, zuciyarsa na yi masa zullo akan abin da bai kai ya kawo ba. Gashi yana jin ɗaci da suka a zuciyar tasa. Miƙewa tsaye ya kashe hasken ɗakin gaba ɗaya sannan ya shige ban ɗaki. Washe gari tunda Rauda ta tashi take jin ba ta son zaman gidan gaba ɗaya saboda gani take yi kamar za a zo a ɗauke ta a kai wa Aliyu ita ko kuma a yi wa 'yan gidan nasu wani abin. Zaman gidan ya ƙi mata daɗi, komai nata sanyaye take yin sa har magana ba ta iyawa sosai. Umma na lura da ita bata tanka mata ba, ita ma kuma bata ce ga abin da yake damunta ba. Ƙarar waya ta ji a kusa da ita, abin da ba a saba ba. Sai ta manta ma an bata waya. Sai da ta katse aka kuma kira sanan ta kalli gefenta ta ga Anas a rubuce akan sikirin ɗin wayar. Numfashi ta sauke ta jawo wayar tana kallo, tana tunanin ta yanda za ta ɗauka don bata iya ba. Garin ta ɗauka ne ta katse kiran, aka kuma kira, bata sanya aka yi ba, ta ga sakanni sun fara tafiya alamun ta ɗauka. A kunne ta saka wayar bata ce komai ba. Daga can ɓangaren ya ce, amincin Allah ya tabbata a gare ki ya kyakkyawar matata. Murmushi ta yi kaɗan wanda iyakacinsa kan fuskarta ta ce, amin, kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka. Yar dariya ya ce, ni mijinki? Ta furta kawai bata ce komai ba. Jin hakan sai ya ce, da fatan kin tashi lafiya. Lafiya ƙalau, ya aiki? Alhamdulillah, ya jikin naki? Ta ce da sauƙi, ta bashi amsa a taƙaice. Allah to ya ƙara sauƙi. Ta amsa da amin kafin ya ce, ina Umma, ina fatan lafiya take. Lafiya lau kowa yake. To masha Allah haka nake so na ji. Shiru ne ya biyo baya kafin ya ce, ki yi haƙuri Rauda, wallahi aiki ne ya taso min da gaggawa wanda dole ya saka ni tafiya Abiya ban shirya ba. Amma insha Allah nan kusa zan dawo, zan nemi wani likitan a yi aikin nan a gama, don wanda na sani ya sanar da ni baya ƙasar a yanzu. Babu komai, Allah ya taimaka, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi ya biya buƙata.
Amin, amma dai kafar bata miki ciwo ko? Bata yi, ta faɗa a hankali. Na ji daɗin hakan. Shiru ne ya sake ratsa tsakaninsu kafin ya ce, bara na barki ki huta, an jima zan kira ki. Da to kawai ta amsa, don dama ta gaji, ba wannan ne a gabanta ba. Ummar ta shigo ɗakin ta kalle ta ce, da Anas ɗin kuke waya? Kai ta ɗaga alamun eh kafin ta ce, Umma, ni gidan yaya Ummi zan je yau, zaman gidan nan bana jin daɗin sa, ko kuma na je gidan yaya Shamsiya. Sai kin dawo ai, Umma ta faɗa, ta fita ta ƙyale ta. Sai Azahar ta fito daga gidan ta nufi titi da nufin shiga mota ta tafi gidan yaya Shamsiya. Maza ne guda biyu a bayanta suna ganin ta, ɗaya daga ciki ya ɗauko waya daga aljihunsa ya danna kira. Ya kara a kunne, ana ɗauka ya ce, Allah ya ja zamanin mai jiran gado, yanzu muka ganta ta fito daga gidansu. Shiru yayi alamun ana bashi amsa kafin ya ce, to ranka ya daɗe, a huta lafiya. Yana faɗa ya yanke kiran suka ci gaba da binta. Rauda kuwa bata san ma ana binta ba. Tafiyar ta kawai take yi har ta je titi ta hau mota zuwa gidan yaya Shamsiya. Da nisa gidan, sun jima suna tafiya kafin su zo unguwar, babu jama'a sosai, sabuwa ce ba a cika sosai ba. Tana sauka ta biya mai keken kuɗin ta shiga layin gidan. Da sallama ta shiga gidan, yayin Shamsiya na aikin ta ta amsa tare da juyowa. Ganin Rauda ce ya saka da sauri ta tashi ta karasa, ta riko ta tana faɗin, Rauda, me ya fito da ke da rana, ke da baki da lafiya? Sai da suka karasa suka zauna akan benci ta kalli yayin Shamsiya ta ce, ina wuni? Lafiya kalau, ya jikin naki? Da sauƙi yaya, ina su Amir? Sun je gidan kakarsu, an jima za su dawo. Me ya fito da ke ana rana haka Rauda? Ta ce, na gaji da zaman gidan ne kawai yaya, da gajiya kam gaskiya. Sannu kin ji, Allah ya ƙara miki lafiya. Ta amsa da amin suka fara hira har aka yi la'asar ta yi musu wainar fulawa suka ci. Rauda bata fito ba sai ƙarfe 5 da wani abu. Har bakin titi yayi Shamsiyya ta raka ta, sai ta ga ta shiga mota sannan ta juya ta koma gida. Napep ɗin da Rauda ta shiga suna cikin tafiya suka ga an sha gabansu da mota katuwa baka mai tsaho. Gaban Rauda ne ya faɗi ganin manyan zagage sun fito daga motar sun ƙaraso inda suke tsaye. Ke fito, ɗaya daga cikinsu ya faɗa yana kallonta. Cikin ƙarfin hali irin nata ta ce, akan wani dalili zan fito? Mai Napep ɗin ya ce, malamai lafiya muna tafiya za ku tsaya a gabanmu? Bulala ɗaya daga cikinsu ya ɗauko ya ce, kana kuma yin magana sai ta sha jinin jikinka, za ki fito ko sai mun ɗauko ki. Ganin mai Napep ɗin ya tsorata ya yi shiru, don ganin bulalar ma abar tsoro ce. Ya sa ta dogaro sandar ta ƙasa ta sauko, don har lokacin bata daina jin zafin bulalar jiya ba. Sai da ta fito da sandar ta, ɗaya ya kalli ɗaya ya ce, za ta ɓata mana lokaci fa. Yana faɗa masa haka kawai ya sunkuya ya ɗauki Rauda cak ya ƙarasa motarsa ya saka ta. Shi kuma ɗayan ya kwashi sandunanta ya ƙarasa da sauri ya shiga motar suka ja a guje. Mai Napep akan idanuwansa aka yi komai. Ya koma da baya don ya je ya sanar da wacce ta rakota, amma bai san gidanta ba. Tunda akan titi kawai ya gansu dole ya haƙura ya kama gabansa, amma zuciyarsa babu daɗi ko kaɗan. Gudu suke yi sosai da Rauda a mota, sai ihu take tana kuka amma babu mai jinta tunda gilashin a kulle suke, ga su baƙaƙe na waje baya iya gani sai dai kai ka gano shi. Sun yi nisa sosai sannan suka tsaya akan titin da babu kowa sai motoci. Su ma sai a yi minti 10 wata bata wuce ba. Tsayawarsu babu wahala suka fito daga motar aka buɗe ta suka jawo ta suka fito da ita ta faɗa a ƙasa. Kallon wajen take babu kowa, kamar ma daji ne domin shiru ga duhun magariba. Hakan ya saka hankalinta ya sake tashi ta sake ruɗewa lokaci guda. Ta ce, don Allah ku yi haƙuri, ban san laifin da na yi muku ba, amma ku yafe min don Allah ku bar ni in tafi. Ta faɗa cikin kuka sosai, jikinta har rawa yake yi saboda tsoro. Waya ta ji kusa da kunnenta ana faɗin, ke jinin talakawa, ni kika kalla kika kira da mahaukaci ko? Zan nuna miki ɗabi'un hauka yanzun nan. Ko nan gaba aka sake cewa ki faɗa wani irin abin da kika ce da ni ba za ki koma ba. Kuna ji na? Da sauri suka amsa da muna ji ranka ya daɗe. Ku yi dukkan abin da kuke so da ita, idan kun gama ku sakar mata Bobby ku ƙyale ta a wajen. Idan kuka yi akasin hakan kuma tukunyar ku ce za ta yi zafi. Yana faɗa ya yanke wayar. Suka kalli juna kafin suka dawo da kallon su ga Rauda da take kuka tunda ta ji komai. Ɗaya ya kalli ɗaya sannan ya ce, sako Bobby ya fara yaga namanta kafin mu yi namu. Babu musu suka ƙarasa kusa da baƙar motar suka buɗe. Ƙaton baƙin kare ya fito daga butsin motar yana zaro harshe, jikinsa har rawa yake yi saboda ƙoshi da zallar mugunta a tare da shi. Bobby ga nama can. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa yana nuna masa Rauda da yatsa yana dariya, amma a zuciyarsa tausayinta yake ji. Karen sai da ya wata girgiza, gashin jikinsa ya miƙe, sannan ya fara nufarta a hankali. Yana sake zaro harshensa.
Idanunsa ma da jikinsa abin tsoro ne, shi yasa tun da ya tunkaro ta ta rintse idanuwanta tana salati don ta tabbatar ƙarshen ta ne ya zo, babu abin da zai hana karen bai kashe ta ba. Razananniyar ƙarar da ta yi shine ya saka su kallon inda take da gaggawa. Cizon da karen ya kawo mata ne ya saka ta yin ƙaran nan, ta rufe idanuwanta tana jiran ta ji saukar haƙoransa a saman namanta, amma sai ta ji shiru. Ta buɗe idanunta a hankali, ta ga karen baya gabanta kamar ɗazu, ta juya gefenta ta gan shi a tsaye, ya juya yana kallon na kusa da ita wanda bata tantance waye ba. A hankali yake takowa ya zo kusa da ita, suka haɗa idanu, sai jikinta ya ci gaba da tsuma. Ta haɗe hannayenta guri ɗaya, tana kuka amma ta kasa magana. Ɗauke kai yayi daga kanta ya kalli waɗanda suka sato ta, sai suka zube a ƙasa cikin girmamawa. Hannunsu na rawa, ɗaya daga ciki ya ce, "Tuba muke ranka ya daɗe, za mu aikata abin da ka umarce mu yanzu, ka yafe mana za mu aikata. Aliyu ne ya sa kuka kawo ta nan?" Ya faɗa a tausashe cikin muryarsa mara hayaniya wacce ba ta fita sosai yana kallon su. Sai a sannan ne suka gane ba fa Aliyu ba ne a gaban su, babbar giwa ce da kanta. Sai jikinsu ya ƙara ƙaimi wajen tsuma. Ɗaya ya ce, "Ka yi mana aikin gafara ranka ya daɗe. Yarima Aliyu ne ya umarce mu da mu kawo ta nan, mu sakar mata Bobby ya cije ta, sannan mu yi abin da muke so da ita. Mun tuba wallahi ba za mu sake aikata hakan ba." Kai Asad yake girgizawa, kaf ya san plan ɗin nasu su ne da Aliyun ba su san ya sani ba, amma tun da yasa aka fara bibiyar ta ya san da hakan. Kallon da ya yi musu ya sa suka fara faɗin, "Ki yi haƙuri yarinya, mu ma ba a san ranmu ba ne wallahi saka mu aka yi babu yanda muka iya, ki yi haƙuri ki yafe mana." Kanzil Rauda bata ce ba, sai kuka take yi mai tsuma zuciya, ya sake kallon su. Duk sai suka sake dariri cewa don ba su fahimci kallon ko na menene ba. Ɗaya ne ya miƙe da sauri ya kawo mata sandunanta guda biyu. Ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah." Da hannu ya yi musu alamun da su wuce su tafi, da sauri suka hau mota suka ja da gudu. Dawo da kallonsa ya yi kanta, yanda jikinta yake tsuma tana kuka, hakan ya tabbatar masa da ba ƙaramin tsoro take ji ba. Sai ta sake bashi tausayi, yana so ya yi mata magana amma bai san abin da zai faɗa ba. Yana tsaye tana kuka sai ta gaji da kanta, sannan ta fara ƙoƙarin tashi tsaye. Bata iya tsayawa da ƙafafuwanta ba. Hakan ya saka tashi yake gagararta, ganin sai juyi take yi kamar wancan lokacin ya saka shi miƙar da ita tsaye. Ya bata sandar ta miƙe, sai kuma ta dafe kai da hannayenta guda biyu, jin yanda yake sarawa. Bata daina yin kukan ba, bai kuma ce mata komai ba. Ya juya wajen motarsa ya shiga, karen ya shiga mazaunin baya ya dawo da motar daidai kusa da ita, amma har lokacin bai ce ƙala ba. Wajen take kallo babu alamun abin hawa. Idan ta ƙi shiga motar ta cuci kanta, don bata san a inda take ba, balle ta ba hanyar da za ta samu mota. Tana so ta shiga, amma rashin yi mata magana da bai yi ba ya saka take shagar kar ta shiga ya wulaƙanta ta. Sauke glass ɗin gefenta yayi da hannu yayi mata alama da ta shiga. A sanye ta ja handle ɗin motar ya buɗe. So take ta fara saka sanda guda ɗaya sannan ta shiga, sai ta shigo da ɗayar amma ta kasa, ta rasa ma yanda za ta yi. Babu tsammani ta ga ya fito daga motar ya dawo inda take, ya karɓi guda ɗaya ya saka a ciki. Ta saka ƙafarta mai lafiya ta shiga cikin motar. Saka mata ɗayar sandar yayi kana ya kulle ƙofar ya zagaya ya shiga. Ganinta yayi duk a tsorace tana kallon baya, ya juya ya ga Bobby, ya san shi take jin tsoro. Bai ce mata komai ba ya ja motar. Kuka take ci gaba da yi tana goge idanunta har lokacin jikinta bai daina rawa ba. Shi kuma bai ce mata cikanki ba, tuƙi kawai yake yi a nutse. Kukan ne ya dame shi har tsakiyar kansa yake jin kukan, amma bai san me zai ce mata ba. Shi yasa kawai yayi shiru ya jure abin da yake ji ya ci gaba da tafiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood